Kashe mutuwa. Saboda haka kai muke sauraro, ka sauƙaƙa wa kanka wannan al'amari, ka sanar da mu gaskiya, kowa ma ya huta.
Maude ne ya ɗago daga doron da ya yi na ganin sun yi fuska da fuska da Abdullahi. Ya zuba masa idanuwa yana jiran abin da zai ce, domin ya fahimci alamun sanyin jiki a tare da Abdullahi.
Ina gawar Hajiya ma take yanzu? Kuma wane dalili ne sa aka ƙi sanar da iyayenta mutuwarta? Ya'u, ina kake? Where are you? Yes sir, gani nan. Don Allah ka ɓata masa kamanninsa yanzu yanzun nan. So nake ka canza masa kamanninsa kamar wanda ya haɗarin babban mota, domin so nake naga fuskarsa kamar wanda ya jinyar wata 9 a cikin asibiti. Oya!
Wannan karan Maude ne ya furuci cikin tsananin fusata. CP ya juya ya CP kuwa juyawa ya, Kwamishina Usman kuwa juyawa ya fita waje da alama akwai abin da bai masa daɗi ba. Alamun hakan Maude ya gani, don haka shi ma ya rufa masa baya. Suna jin ihun Abdullahi, amma suka toshe kunnuwansa daga sauraron ihu da kurwar da ike yi. Daga haka CP ya nisa.
Wai tsaya in tambaye ka, me yasa ka nuna masa baka damu da mutuwar Hajiya ma ba?
Maude kuwa ya dubi CP cike da son gamsar da shi dalilinsa.
Saboda ina son mu sauƙaƙa al'amarin.
Kwamishina Usman kuwa ya girgiza kai da cewa,
No, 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 no. San wannan ba shine hanyar sauƙaƙawa ba. Ina tunanin baka tunanin abin da nake dangane da wannan yaron. Kana ɗaukarsa da ƙiƙi jahili wanda bai san abin da yake ba. Shi ne sa kake ganin za ka yi masa dabara. To bari ka ji na sanar da kai. Har yau baka san waye shi ba, baka san ainihinsa ba. Idan har baka yi wasa ba, wannan shine game ɗin da za mu taka a rayuwarmu na ƙarshe.
Maude ne ya zara idanuwa da cewa,
A'a, kamar yaya kenan? Mun ɗauki ƙafa mun je Kura saboda mu ga mahaifin wannan yaron. Ya zama mun same su, kuma mun yi bincike na bayan lokaci, amma duk wanda muka samu muka yi masa bayani a kansa, cewa yake yi ɗan garin nan ne, shi kuma ɗan asalin garin ne. Na tabbata ka yadda da shi.
Sai Maude ya jinjina kai.
Alamun yardarsa sun tabbata. Abin da kawai na gane shine ya kashe Hajiya Ramma.
Daga haka CP ya jinjina kai.
Wannan ka sani. Abin da nake so ka tuntuɓa yanzu, me haɗin shi da matarka? Na sha cewa ka nemo min, amma baka bada hankalinka akan wannan ba. Yanzu ina zuwa.
Daga haka CP Usman ya zaro waya ya buga. Jim kaɗan sai gani matashi ya shigo cikin ofishin tare da rakiyar Kamal da ankwa a hannunsa da ƙafarsa. Maude ya dube shi sosai.
Kai, kai ne?
Jawota da ke cikin sarƙa ya ɗaga kai cikin sanyin jiki. CP Usman ya dubi Maude.
Wannan ɗaya daga cikin yaran matarka kenan. Baka tambaye ni ta yaya aka yi na samo shi ba.
Maude cike da mamaki yake bin Jawota da idanuwa.
Na same shi ne a hannun 'yan drugs. Kuma yanzu haka alfarma na ci aka bani shi. Zuwa yamma zan mayar musu da shi.
Maude ko ya jinjina kai.
A'a, to ya aka yi ka san yana hannunsu? Wannan sha'anin aiki na ne. Jawo ta yi min bayani kamar yadda ka sanar da ni. Ta yaya Hajiya Ramma ta samu Abdullahi, kuma ina ne ainihin garin su Abdullahi? Kura ne ko Katsina?
Jawota ya buɗe baki cikin ƙatuwan muryarsa mai kama da busar bututun mai, ya fara ɓarin zance cikin jigata.
Abdullahi haifaffen Katsina ne, sannan Abdullahi kawo kansa ya wajen Hajiya Ramma, ba ita ta nemo shi ba.
Maude ne ya tare shi da saurin gaske.
Kai, me shaida ka na cewa shi ɗan Katsina ne?
Jawota ya ja doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce,
Ranar da muka haɗu da shi ana saura kwana 2 mutuwar Hajiya. Wannan dalili ne Hajiya ta daina neman kuɗinta a gunsa ta koma neman ransa. Ay Allah. Ni ɗin nan aka ba wa kwangilar kashe shi da zarar ya shigo cikin gidan. Bata fita daga gida ba sai da ta bani wannan izini. To menene dalilin da yasa ta dawo neman ransa a maimakon kuɗin da take bin sa? Allah na. To dama asalin dalilin kuɗin dama wannan ƙirƙira ce domin Hajiya ta fahimci waye shi. Shi ɗin waye?
Maude ya katse shi, Jawo ta ya girgiza kai.
Hajiya ta sanar da mu neman rayuwarta yake yi, ba wai aiki ne ya kawo shi gurinta ba, ya zo ne domin ɗaukar fansa. Fansar me kuma? Ba ta sanar da kowa fansar me yake son ɗauka ba, amma ta tabbatar mana da cewa fansa ce ta kawo shi yake aiki a gurinta. Wannan dalili ya sa ta sanar da mu mu kashe shi.
Sai CP ya jinjina kai.
A iya tunaninka na tsohon yaron Hajiya, wani fansa zai ɗauka a kanta, ko kuma wani irin munanan aikace-aikace kuka yi a garin Katsina wanda ya sa ya shiryo neman fansa a gare ta?
Daga haka Jawo ta ya ɗaga kai sama ya tamke baki yana cije leɓe, sannan ya dawo da kansa ƙasa.
Na yi zargin wani abu tun a ranar da ta ce ɗan Katsina ne, ɗan Katsina ne shi. Wato Hajiya ta samu aikin kashe wata mata Kisan gilla mai muni wanda duk rashin imani na sai da na cire tsoro na tambayi Hajiya me wannan matar ta aikata mata ta sa a yi mata wannan mummunar kisan. Wannan wani irin kisa ta sa kuka aikata haka? To fa, mu shida ne muka ziyarci Katsina shekarar 2007. A watan 4 mun shiga garin Katsina da misalin ƙarfe 5, sannan ta jagorance mu har gidan matar da misalin ƙarfe 10 da dare. Mu duka sai da muka yi mu'amala da matar. Bayan nan kuma da kanta ta amshi wuƙa ta yanka matar makogaro, take ta mutu. Sannan ta rubuta wasiƙa ta ajiye a cikin gidan. Muka bar 'yar matar wacce bata fi shekara 2 ba tana ta tsala kuka. Ban ji kes ɗin da ya faru ba daga bayan wannan aika-aikar da muka yi, tun da dama sautari idan muka yi wani mummunan aiki irin wannan mun riga mun sani ko mun je hannu, ko da a ce mijinta na Abuja, kai kana iya ƙoƙari kaga an shawo kan lamarin. To wannan al'amarin babu wata ƙura da ta biyo baya, ni ko da ta biyo ma ai ba ni da labari. Wayo Allah.
Sai Maude ya jinjina kai.
Baya ga wannan, ba wani abu da kuka aikata a Katsina da ya kasance mummuna shi ma? Akwai har huɗu bayan wannan, sai dai waɗancan duka na san dalilin da ya sa aka yi aika-aikar, kuma ba zaluntar su muka yi ba. Fito na fito muka yi da su akan haƙƙinta da wasu gangs suka so su rufe ta, don haka ba na tunanin wannan zai biyo baya.
Sai CP ya jinjina kai.
Za ku iya tuna gidan da kuka je aikata wannan mummunar abin?
Sai ya ɗan yi shiru cikin nazari, daga bisani ya ɗago kai cikin tabbaci.
Me zai hana? Har gobe wannan laifin da na aikata shi kaɗai nake tunawa na fara tunanin anya Allah zai yafe min, domin ni na ɗaure matar a saman farka tsirara, sannan na cusa mata wani katako fiƙaƙƙe al'aurarta, sannan
Sai CP ya tara numfashinsa cikin sauri.
Wannan kai ya shafa. Maude, ya kamata a ce mun nufi Katsina yanzu yanzun nan.
Maude ya ƙurawa guri guda idanuwa yana kallon CP a lokacin da yake haɗa ma'aikata da su yi hanzarin fitowa da motoci don tafiya Katsina.
Ina ganin fa kamar ba wannan abin ne ya shafe mu ba. Dole ne fa sai mun samu cikakkiyar shaida akan Abdullahi. Yanzu yana hannunmu ko muna da right ne masa duk abin da muka ga ya dace. Tun da kes ɗin yana hannunmu, ba mu bari ya shiga kunnuwan kowa ba.
Sai da Kamal ya fice daga ofishin, sannan CP ya waigo cikin fada.
Wai kai in tambaye ka, ka iya tunaninka har yanzu ka kasa hango abin da ni nake hango mana. Wai Maude, ya alakar ka da gwamnati? Ya alakar aikinka da al'umma? Shin abin da ƙasa ta sa ka aikata kana aikatawa daidai? Shin waye ɗaure wa matarka gindin yin duk abin da ta ga damar yi? Mutum nawa ta kashe? Ƙwayoyi nawa ta shigo da shi cikin ƙasar nan tamu ta Najeriya? Sau nawa ana kama ta? Shin ko ka manta dukkanin abubuwan da take yi akwai rekod a wajen jami'ai mabambanta? Idan mun je an rufe maganar, wasu fa a daidai suke wa ƙasa bauta bil haƙƙi. Kana ganin za su goge wannan laifi ko kuma za su manta da abin da zuciyarsu? Dan Allah dakata CP Usman, ya kake neman karkatar da laifi gaba ɗaya a kaina? A cikin halayen da na aikata, wanne ne kai baka yi? Ko kuma gori za ka yi mun so nawa na shiga manyan kyasa-kyasai saboda ɗan uwanka Abdulmajid, mutum nawa ya kashe, na shiga na fita har aka fitar da shi? Ko kuwa saboda yau ni ne a ciki shine kake dawo da laifuffukan gaba ɗaya a kaina da iyalina? A
An Kashe Mutuwa. To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce tashar mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.